Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kissar kashi na 27. Ƙoƙarin ci gaba da kwantarwa da Mufida hankali Amar ya ci gaba da yi, amma kuka take sosai tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amar ya ce, Mufida, sai fa ba mutuwa ta yi ba, likitoci suna ƙoƙarin ceto ranta ne, ki daina kukan nan. Da kunne na fa naji an ce Jabir ya kashe ta. Ai ba shi ya kashe ta ba, ba ta da lafiya ne kawai. Ki bari gobe insha Allah zan je asibiti in ga abin da yake faruwa. Da ƙyar ya dinga rarrashin ta ya samu ta sassauta kukan da take yi. Bacci ne ya fara ɗaukar ta. Ba zato ba tsammani suka ji ana buga ƙofar falo da ƙarfi ana masifa. Sai yanzu Amar ya tuna bai rufe ƙofar gida ba. Da sauri ya miƙe ya je ya ga wani mara hankalin ne yake musu wannan bugun. Yana buɗewa ya ga Maman Nur tana bala'i. Waye ubanta a garin nan da har za ta ce za ta dakar min ɗa? Ita ta haifa min shi ko tare muka haife shi? Wallahi in yarinyar nan ba ta yi wasa ba sai na mata dukan tsiya a layin nan. Kallon da Ammar ya yi mata ne ya sa ta nutsu tana kame kame. Cikin ɓacin rai Ammar ya ce, tinkiyar ina ce ke za ki shigo min gida ƙarfe 10 na dare kina zagi ɗaki zaki da ki matata? Mi tai maki? Am dama yaro na ta ce za ta daka, na zo in ji ba'asin me yayi mata za ta dakar min ɗa. Shine za ki zo kina min hayaniya kamar tashin duniya? Ba ma da mata da kiɗan naki ba za ki zo kina ɗaga mutane murya kamar ba matar aure ba. Wallahi na kuma ganin ki a gidana sai na ɓata maki rai. Sai ki bar min gida mahaukaciya kawai. Yanayin yadda Amar yake magana ne ya tabbatarwa da Maman Nur ya ƙule matuƙa, da haka sumsum ta fice. Ɗakin Mufida ya koma ya tarar da ita a zaune. Bugun ƙofar da aka yi ya sa ta tashi, ya ƙaraso ya zauna kusa da ita ya ce, wai dan Allah me haɗin ki da matar nan ne? Mufida ta ce, wallahi babu wani abu tsakanina da ita, kawai ta tsane ni ne. Tun ranar da ta ce in ba ta madara na hana ta, ta saka ni gaba a layin nan, wallahi ba dan daraja aure na ba. Wallahi da sai na koya mata hankali, ba na son biye mata ne kawai. Sabon aure na shine mutunci na. Da zarar na biye mata mun raba abin faɗa, mutunci na da naka zai zube a idon mutane. Mufida kenan, duk da tarin ƙuruciyarta akwai kaifin tunani. Amar ya ce shikenan ki ci gaba da haƙuri. Ba ruwanki da ita. Duk abin da ta yi miki na ba daidai ba ki gaya min, idan ba ta yi wasa ba sai na kai ta gurin 'yan sanda, mahaukaciyar banza kawai. A'a yaya Ammar, ba sai ka kai ta gurin 'yan sanda ba, ai shi maƙoci haƙuri ake da shi. Allah ya shirya ta kawai, ni yanzu hankalina yana kan Anti Saima. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ta warware. Da safe Ammar ya shirya ya ce zai je asibiti ya ga halin da Saima take ciki. Mufida ta ce sai ta bin shi. Yayi yayi ta zauna a gida, ta ce ba za ta iya zama ba, bin sa za ta yi. Kin ga, ki yi haƙuri, bai kamata in tafi da ke ba yanzu. Ki bari in je in ga halin da take ciki sai in zo mu je ki duba ta. Kin ji jaririyata? Shikenan, Allah ya sa tana raye ya ba ta lafiya. Mu je in raka ka. Ammar ya wuce gaba tana bin sa a baya. Suna fitowa tsakar gida ta shaƙi ƙamshin ɗumamen miyar kuka. Ta kalli Amar ta ce, yayi Ammar, baka ji ƙamshin miya ba? Na ji mana, me ya faru? Kamar daga gidan Anta Hajara nake jin ƙamshin. Amar ya ce maybe. Marara ce fuska ta ce, dan Allah ya Amar, in baka kwano ka ce ta san mu ko loma biyu ne? Wani irin kallo Amar ya mata ya ce, idan tuwon kike so ki dafa mana, kawai sai in je da kwano in ce a baki tuwo sai ka ce ba na baki abinci. Na ga ma dai ba shiri kike da maƙotan nan ba, kawai sai in je in fara roƙon abinci. Dan Allah ya yi Ammar, ita wannan da zaka karɓo min a gurinta ba irin su bace, ni ko loma ɗaya ta bani. Ammar ya fara kulwa, haushi ya cika shi, ya ja babur ɗinsa ya waje ya bar ta a gurin. Ɗaki Mufida ta koma tana kuka, ji take kamar ta ci babu. In ba tuwon nan ba, ba za ta iya cin komi ba. Amar yana tashi gidan Aminu ya fara zuwa, suka tafi asibitin tare. Bayan sun gaisa Amar ya ce, Aminu, wai dan Allah me ya faru ne? Jiya hankali na ya tashi sosai da abin da ka faɗa. Kuma Mufida ta ci gaba ɗaya ta birkice min da koke-koke. Aminu ya ce, Amar, ni na ma rasa ta inda zan fara. Wallahi duk faɗan da muka yi wa Jabir san baya ji. Jininta ne ya hau ta jijjiga. Jiya dai har na baro asibitin likitocin ba su ce komai ba. Yanzu da safen nan kuma na kira shi ba ta shiga. Amar ya ce, Allah ya kyauta. Bari mu je mu je. Ko da suka je asibiti suka tarar da Jabir a zaune a reception, duk yayi wani iri, suka gaisa suka yi masa ya mai jiki. Amar ya ce, Jabir, wai aka yaka ta faru, me ya same ta ne? Jabir ya ce, wallahi da zan fita ne ta ce min kanta na ciwo. Na ɗauka kawai raki ne irin nata, shi yasa ban kula ta ba. Na fita. Kawai ina koma gida na tarar da duk jikinta jini. Wata nurse da ke reception ɗin tana cike file ta ɗago ta kalle ta ce, i ai da yake ba ‘yarka ba ce dole ka ce haka mana. Ku dinga girmama lalurar mace mai ciki ko da kuwa tana da raki. Da yake cikin ba a jikinka yake ba. Dole ka ce tana da raki ai. Ai gashi nan ta kusa rasa ranta. Ko awo ba ta zuwa, ga jininta ya mummunan hawa.
Ta shan magungunan da ake rubutawa masu ciki. Don Allah ku dinga girmama lalurar mata masu juna biyu, komai ƙanƙantar ta ko kuma buƙatunsu. Aminu ya ce, a yi haƙuri ranki ya daɗe, yanzu wani hali take ciki? Nurse ɗin nan ta ce, ku jira likitan safe ya zo tukunna, amma tana ICU, kuma a rubutun da likitoci suka yi a fayil ɗinta jininta ya hau, bata ma san waye a kanta ba sakamakon jijjigar da ta yi. A rubuta muku hoton ƙwaƙwalwa, za ku je ku biya. Masu kula da ɓangaren za su zo su yi mata, sannan likitoci za su sanar da ranar da za a yi mata aikin, don ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Aminu ya ce, Jabir, ka yi wauta wallahi, bai kamata a ce haka ta faru da Saima saboda kai ba. A jiya zuciya Jabir ya kasa cewa komai. Haka suka dinga sintiri zuwa wajen biyan kuɗaɗe da aka nema. ‘Yan dubiya suka dinga zuwa, amma babu damar ganin Saima saboda tana ƙarƙashin kulawa ta musamman. Rashin samun tuwon nan ba ƙaramin ɓatawa da rai yayi ba, dan sai da ta yi kuka tukunna. Kuma ta ƙi cin komai, ita kanta wannan abubuwan suna damunta sosai. Ga tunanin kowane hali Saima take ciki da ya dame ta. Waya ta ɗauko ta kira layin Amar, kafin ta tsinke ya ɗaga ya sa a kunnensa. Yayi Amar, ya jikin Anti Saima? Amar ya ce, jikinta da sauƙi alhamdulillah, dan yanzu haka ma bacci take. Ajiyar zuciya Mufida ce ta ce, masha Allah, Allah ya bata lafiya. Amin. Ni ma yanzu nake sa ran in taho, me zan taho miki da shi? Zumbura baki tai kamar yana kallonta ta ce, ni ba na son komai, dama da na samu tuwon nan ne da sai in ci, tunda ban samu ba na sha ruwa kawai. Ke wato tunda na fito baki ci abinci ba ko? Ke ba kya tausayin kanki? Ni ma ban san me yasa nake haka ba, amma ni wallahi tuwon nan nake so. To ni kar ki yi min kuka, ko ti ki haɗa ki sha, zan san yadda za a yi kafin na dawo. Kamar Amar ya dage yana rarrashi a waya, gaba ɗaya ya manta da Aminu a gurin. Aminu ya ce, kaga mijin ƙwaila, an dage ana rarrashi, da alama an gama kenan. Aka gama da me? Ban sani ba, gaskiya wannan ƙwailar she deserve to be saluted. Kai Ammar, ka wani kwantar da murya kana rarrashi, kai da kake kace reno za ka yi, ya aka ka haɗa ta da reno kuma? Dan murmushi Ammar ya ce, ba za ka gane ba, that girl is so funny and romantic. Ban san yadda aka yi komai ya canza ba. Dariya sosai Aminu yake yana tsokanarsa, suka ƙara yi wa Jabir jaje suka bar asibitin. Maman suna zaune suna tafi, ita da maman Amir suna hira. Suka je gurin Sa'idu mai kayan miya. Nan suka tsaya suna munafurcin nasu da suka saba. Munafurcin maman Sadiq suke yi. Wai mijin maman Sadiq ke son kanwar maman Nur. Ita maman Sadiq din bata sani ba. Ya sai wa kanwar maman Nur wayar 80,000, ya bar maman Sadiq da wayar 3,000 mai fasasshen sikirin. Dan maman Nur ta dinga zuba zuba tana faɗar irin hidimar da yake masu. Sa'idu sai ziga ta yake. Suna cikin hirar Hajara ta zo yin cefane. Ko kallon su bata yi ba, ta gama cefanenta ta yi gaba. Tana tafiya Sa'idu ya ce, wai ita wannan yar waye girman kai kamar matar mai a daidaita sahu, kuma kamar ita kaɗai take zaune a gidan? Maman Nur ta ce, ni fa ban ga alamar tana da miji ba, kamar zaman kanta take. Sa'idu ya ce, zaman kanta take yi, to sai ku ku killace yaranku don kar ƙarti su fara muku sintiri a layi. Nan suka yi ta gulmace gulmacensa sannan suka tafi. Fa'iza ta shirya ta tafi gidansu Ammar. Ta yi sa'a kuwa Umman tana nan. Umma na ganin ta ce, Fa'iza, yau ke ce a gari haka? Wallahi kuwa Umma, ina Halima ne? Umma ta ce, Halima ta tafi makaranta. Fa'iza ta ce, Umma, na je gidan yayan Ammar fa. Allah sarki, ya kika baro su? Mufida har ta gaji da mitar ban je ba. Ina jin kunyar zuwa gidan Ammar, bana son ka dinga zare a gidan yara, kar ka takura masu. Kwabe baki Fa'iza ta ce, ni fa Umma ƙara na kawo maki. To ƙararwa kuma? Ranar da na je gidan yayan Ammar wallahi a waje bar ni, wai Mufida tana bacci, ba zan shiga a tashe ta ba. Wallahi a waje ya min korar kare. Shiru Umma ta ce, Ammar ɗin ne ya miki haka? Wallahi haka ya yi min. Ranar ma mun je da daddare amma ba ki ga korar karen da ya yi min ba. Tunda Mufida ta nuna ba ta so na yake min wulaƙanci. Shiru Umma ta yi sannan ta ce, amma ba su kyauta ba. Ki yi haƙuri, insha Allahu zan musu magana. Amma Mufida mutumiyar kirki ce. Ku dai take wa kirki, ni ban san me na yi mata ba, kuma goyon bayanta yake. Ya fi son ta akan mu ƴan uwansa. Umma ta ce, haka nan Jidda tana ƙorafi a kai, amma ni dai bata yi min na gani ba. Amma insha Allah zan masa magana, ki yi haƙuri. Ba komai Umma, na dai gaya miki ne don ki san me ake ciki. Haka Faiza ta ci gaba da ɓata Mufida a gurin Umman Ammar, sannan ta mata sallama ta tafi. Ammar yana ta sauri ya koma gida, sai kuma ya yi tunanin bari ya je gida ko zai samu Umma ta yi to ta bashi ya kai wa Mufida. Sai dai yana zuwa ya tarar kamar ran Umma a ɓace. Umma ta ce, yauwa Ammar, na ji daɗin zuwanka. Dama ina son ganin ka. Ammar ya ce, to Umma, Allah ya sa lafiya. Ammar, ɗazun nan Fa'iza ta bar gidan nan.
Ta kawo min ƙararka akan abin da kai mata. Ta zo gidanka amma ka ƙi bari ta shiga gidanka. Wannan wani irin hali ne? Bai kamata ka dinga fifita matarka akan ƴan uwanka ba. Ban ce kar ka so matarka ba, amma dai ka kula da ƴan uwanka. Amar ya so ya ƙoƙarin kare kansa, amma wani abu da ya koya a wurin Mufida shine muddin lokacin da babba yake maka magana kai ƙoƙarin yin magana da niyyar kare kanka, to hakan na iya tunzura mutum. Don haka Amar ya shiru Umma ta gama faɗanta, sannan ya ɗago kai ya ce, to Umma, Allah ya baki haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Umma ta ce, yauwa, ina Mufidan, tana lafiya? Amar ya ce, lafiya ƙalau, tana gaishe ki. Bari in koma, in Abba ya zo ki ce ina gaishe shi. To tsaya, ina da gyaɗa mai gishiri da aka kawo min, bari in baka ka kai mata. Sannan ka gaya mata akuyarta ta haifi yara uku. Bai ce komai ba sai shiru da zuciyarsa na tafasa, yana tunanin wani hukunci zai yi wa Fa'iza ya huce. Ɓacin ran da Amar ya tarar ya hana shi gaya wa Umma batun tuwo da rashin lafiyar Saima ba. Ya karɓi gyaɗa har da tsintsiyar laushi ya tafi. Ransa a ɓace sosai ya fito daga gidan zai tafi. Halima ce ta dawo daga Islamiyya ta ga Amar yana ƙoƙarin tafiya. Ya Amar, ashe ka zo? Ina Anti Mufida? Tana lafiya. Amar ya bata amsa ya shige a daidaita sahunsa ya tafi. Halima ta yi mamakin ganin Amar ya fito daga gida ransa a haɗe haka. Ta ƙarasa ta shiga gidan. Umma, wa me kika yi wa uncle ne? Na gan shi da zan shigo kamar ransa a ɓace. Me kuwa zan yi masa? Na dai masa faɗa ne, Fa'iza da Jidda suna yawan kawo ƙorafi akan yana fifita matarsa akan ƴan uwansa. Kin san duk abin da baki yayi yawa. Ɗazu ma Fa'iza ta zo ta kawo min ƙararsa, shine na ɗan ja masa kunne dai shine yake fushi. Umma kenan. Kuma a ce duk yawan family ɗinmu su biyu kawai yake wa haka? Su dai suna da wata manufa a ransu, amma wallahi yayi Ammar baya nuna bambanci. Kuma ita Anti Jidda ina ita ma nata mijin sai abin da take so yake yi wa ƴan uwansa. Umma ta ce, to ni dai ban zaɓi ɓangare ba, kawai dai na yi masa magana ne. Faiza sai da ta gama gantalin gidan ƙawaye sannan ta tafi gida. Tana zuwa ta tarar da motar Faruk a ƙofar gidansu. Tsaki tai za ta shiga gida, Faruk ya fito da sauri ya ce, ke kina gani na amma kika wani basar zaki wuce? Lambar yarinyar nan fa ta daina shiga idan na kira ta, dole ne ki samo mana wata. A fusace Faiza ta ce, to ni ina ruwana, ba na gaya maka kowa ya yi ta kansa ba, na gaji da shiriritar da kake babu wani kyakkyawan result, da haka kowa ya yi ta kansa. Ke kin isa ma mu fara abu tare yanzu ki zame? Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka, yadda muka fara tare haka za mu ci gaba. Ba za a sauka ta inda aka hau ɗin ba, dalla ja jiki ka bani guri in wuce. Ni ko uban me ya kai ni ma haɗa kai da kai tun farko oho. Faruk ya ce, wallahi baki isa ki zame ba, in ba haka ba in watsa komai. In ka fasa shege ne kai, ka tsaya ka jira in na yi nasara na fidda ita daga gidan, ka je ka kare muku can. Amma a yanzu kowa ya yi ta kansa. Ni ke gaya wa haka? An gaya maka waye kai? Banda banza wofi. Tas Faruk ya ɗauke ta da mari. Kallonsa ta idan ta fal hawaye ta ce, ni kamara? Na mare ki ɗin. Kin isa ki ce min banza wofi in ƙyale ki? Wallahi baka isa ba. Zaka gane baka da wayo sai na ɗaura maka sharrin da baka isa ka kwance ba. Bunsuru mai bin matan mutane kawai. In kin fasa man sharrin ke ba 'yar halak bace, munafuka. Ko ma meye da wa muke yi in ba tare ba? Hankalin mutane ne ya dawo kansu. Mutane suka fara taruwa. Fuhu Fa'iza ta shige cikin gida tana kuka. Tana zuwa bata yi tunanin komai ba, ta gaya wa mahaifiyarta cewa wani ne ya mare ta a waje. Mari kuma? Waye ya mare ki? Wani Faruk ne, abokin yaya Amar. Sai kuma da ta faɗa ta yi wani tunani. Mahaifiyarta ta ce, lallai to ke me kika yi masa da zai mare ki akan me? To wallahi ba zai yiwu ba, bari yayanki ya zo gurin 'yan sanda zan kai ƙararsa. Ko kuma shi Amar ɗin in neme shi ya gaya min dalilin da yasa abokinsa ya mare ki. Faiza ta ce, a'a Umma, ki ƙyale shi kawai, na san matakin da zan ɗauka. Umma ta ce, saboda me zan ƙyale shi? Ba zai yiwu ba. Ammar a zuciya ya koma gida, gaba ɗaya ransa a ɓace yake. Mufida tana ta jira Ammar ya dawo ta ji ya jikin Saima, amma yanayinsa ya nuna mata ransa a ɓace yake. Ya dire mata gyaɗa da tsintsiyar laushi, murmushi ta ce, da gani ba tambaya wannan saƙon Umma ne. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shiru ya bai amsa ba sai ƙara haɗe rai da yake yi. Mijina, na ganka a haka ne, ko dai jikin Aunt Simon ne? A'a, jikinta da sauƙi. To ko wani abin aka kuma cewa na yi? Kallon ta yayi kamar ya gaya mata, kawai ya fasa ya ce, a'a ba komai. Ƙyale shi Mufida ta zubo masa abinci. Ya kalle ta ya ce, haka kika yi girkin? Na ji zan iya ne shi yasa na girka maka. Amar ya ce, ke kuma me kika ci? Ba komai, amma ga gyaɗa nan da Umma ta bani sai in ci, amma Allah yau da baka karɓo min tuwo ba sai da na yi kuka. Hararta ya ce, kawai sai in ɗau kwano in tafi maƙota roƙon abinci kamar almajiri. Allah ya baka haƙuri, ci abincinka. Haka ya maza ya ci abincinsa amma ransa babu daɗi.
Sallar isha'i ma a gida yayi, Mufida tana ta lura da shi. Ya kwanta a falo yayi shiru, abubuwa da yawa suna damunsa a rai. Mufida ta zo ta zauna a kusa da shi, ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa ta ce, "Abin so na, duk da na san nayi yarinta da ka gaya min abin da ke damunka, amma ganinka a wannan mood ɗin yana sa ni a damuwa." Shafa gashin kanta ya ce, "Waye ya ce miki ina cikin damuwa? Ai kallo ɗaya nake maka in san a wane yanayi kake. Farin ciki, baƙin ciki ko makamancin hakan duk ina iya ganewa." Ɗan murmushi ya ce, "Kin man wayo da yawa, ya aka yi na bari duk kika gane ni haka? Yaya Ammar, goben Allah ya kai mu zaka kai ni in ga jikin Anti Saima?" "Ako kin je ba za ki ganta ba, likitoci ne kawai suke shiga inda take. Amma insha Allah sun ce gobe in Allah ya kai mu zuwa jibi idan jininta ya sauka za a cire mata abin da ke cikin nata." "To Allah ya raba su lafiya, amma fa har na tsorata da haihuwa." "Ai komai na Allah ne, kuma insha Allah ina ta addu'a Allah ya raba ki da cikin nan lafiya."